Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya, ya harkoki, ya al'amura, ya iyalai, da fatan kowa da komai lafiya. To, alhamdulillah, masha Allah. Da farko, kafin na fara cewa komai, zan fara da addu'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. Allah Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya. Allah, ka taimaki musulunci da musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya. Allah, ka taimaki musulunci da musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya. Allah Ubangiji, ka rusa kafirci da kafirai a ko'ina suke a faɗin duniya. Allah, ka rusa kafirci da kafirai a ko'ina suke a faɗin duniya. Allah, ka rusa kafirci da kafirai a ko'ina suke a faɗin duniya. Allah, duk wata al'umma, duk wata ƙabila da ta himmatu wajen rusa musulunci da musulmai, Allah, ka ga bayanta. Allah, duk wata al'umma, duk wata ƙabila da ta himmatu wajen rusa musulunci da musulmai, Allah Ubangiji, ka ga bayansu. Allah, duk wata ƙabila, duk wata al'umma da ta himmatu wajen rusa musulunci da musulmai, Allah Ubangiji, ka ga bayansu. Allah, ka dankwafe su. Allah, ka dankwafe su. Allah, ka dankwafe su. Allah Ubangiji, ka mai da su koma baya. Allah, ka wulaƙanta su. Allah, ka tozarta su. Allah, ka kaskantar da su. Allah, kar ka ba su iko. Allah, ka ɗora musulunci da musulmai akan kafirci da kafirai. Ya Ubangiji, al'ummar Falasɗin, Allah, ka taimake su. Allah, ka taimake su. Allah, ka karfafe su. Allah, ka agaje su. Allah, ka taimake su, ya Ubangiji. Allah, ka kare su. Allah, ka kiyaye su da kiyayewarka, ya Ubangiji. Allah Ubangiji, ka sa su gagaru waɗannan Yahudawan duniya. Allah Ubangiji, ka sa Falasɗinawa su gagaru waɗannan Yahudawan duniya. Allah Ubangiji, ka sa su zama gagara badau. Allah Ubangiji, ka sa su zama ɗan hakin da ka raina shi ke tsone ma ido, ya Ubangiji. Allah Ubangiji, ka sa Falasɗinawa su zame wa Isra'ila ƙadangaren bakin tulu. Amin ya Rabbi, ya Karim, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Allah Ubangiji, ka taimake mu baki ɗaya. Abin da dai za mu iya musu kenan shine wannan addu'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, da farko dai dalilin da yasa ni himmatu wajen yin wannan voice shine wani ɗan uwa ne jiya da daddare, wallahi farko dai ya biyo ni ta private, farko dai sallama imin, ya mun sallama, na juyar masa da sallama, ma'ana na amsa masa. So daga nan sai ya nuna min yana so za mu yi magana. Na ce, "A to, bismillah." To sai yake min magana tun kwanakin baya ya ji wani voice ina a group daban-daban, an yi sharing ɗin wannan voice ɗin wanda nake magana akan abin da ya shafi harkar Pi da kuma America. A ma'ana America da project ɗinta na Pi. Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce to tun daga wannan lokacin wallahi yake ta ƙoƙari ya sami detail ɗina, ya samu contact da ni, to amma bai samu ba. Duk waɗanda suka yi sharing ɗin wannan voice ɗin ya bibi su, ya tattambaye su da Allah ko ya zai samu namba ta. Allah da ikonsa bai samu ba, sai a kwanan nan da na sake yin wani voice, so da ya sake shiga group ɗin da yake, sai ya sake tracing, a nan ya samu har wani ya bashi namba ta. So to shine ya mun magana. To a nan dai ba komai ba ne, mun yi maganganu guda biyu da shi. Na farko yana mun magana akan abin da ya shafi da shi kansa Pi Network da Sidra, kamar yadda Sidra suka ce za su tafi mainnet a wannan Oktoba ɗin, kuma Pi ma a dalilin haka su ma suka ce a Oktoba. So to amma ya ga gashi har yanzu wannan abu bai yiwu ba.
Ya, kamar yadda yake ji, kamar Pi Network ma ba zai yi su tafi mainnet a yanzu ba da sauransu dai. Haka dai magana dai makamantan wannan da yake nuna mu. Sai nake nuna masa kan cewar to ai har yanzu muna nan fa a Oktoba. Jiya shi da kansa yake cewa jiya 20 ga wata, daren Juma'a kenan, da dare kira ni, abin daren Asabar, yake cewa yau 20 ga wata, saura kwana 11. Na ce to ai kai ma gashi ka ce saura kwana 11, ko saura awa ɗaya ne za a iya samun mainnet da izinin Allah. Shi abin ba gaggawa ba ne a cikinsa, taimakon Ubangiji ake nema a samu abin a yi shi a kan gabar da ta dace, a yanayi da ya dace, yauwa, a lokaci da ya dace, a samu a yi abin akan dace, a yi shi akan sa'a, ya zauna zaman abin, tabbatar abin shine mafi a'ala, yauwa. Saboda haka waɗannan mutanen sun shirya, har yanzu ba su ce sun janye mainnet ba, har yanzu ba su ce ba sun janye mainnet ba, suna nan akan bakarsu. So to wannan dalilin, to sai muka yi maganganu da shi, sai ya bani wata shawara wadda tun muna magana neman reply, ya sake turo min ne masa reply. So muka tattauna, muka fahimci juna da shi, har ma kuma ya fara samun abin a raina. Na ji cewar i wannan shawara tasa abin nema ce. Sai na ga cewar to insha Allahu rabbi wannan shawara zan bi wasu admin, dan ba shawara ce da for the first time za a yi voice a kanta a watsa ba. A'a, shawara ce, wani abu ne wanda ya kamata a ɗan tuntuɓi juna, a samu wasu admin a yi magana da su, a ɗan tattauna, su ba da shawarwari ta yadda wannan shawara za ta yiwu da yadda za a yi ta. A tattauna tukun, a tsara abin, sannan in har ya kai matsayin da za a tallatawa al'umma baki ɗaya, sannan kuma sai a tallata musu. So to a lokacin nake ce masa insha Allahu rabbi zan bi wasu daga cikin admin ɗinmu, insha Allahu rabbi zan ɗan musu magana akan wannan. Idan Allah Ubangiji ya sa suka karɓi wannan abu, kuma suka ga ya dace, wannan shawara abin nema ce, kuma suka ba da shawarwarinsu, suka kuma yadda wannan abun a yi shi, za su ba da gudunmuwa, na ce falillahi alhamdu. Har nake ce masa ni tun daga yanzu har na ji wani abu a raina, har na ji wani abu a raina. Na ce to amma shi dukkan wani abu in za a yi shi abubuwa guda biyu ne ana buƙatar: mission da kuma vision. Duk abin da ya zama na baka da mission mai kyau da vision mai kyau a kansa, to akwai matsala. Idan an ce mission, in ban manta ba, shine kamar manufarka akan abu kenan ko? Yawwa, manufarka akan abu, menene manufofinka tukunna ma da kake so ka yi kaza? Ko da kaga takara ce, wasu 'yan takara za su fito, duk wata jam'iyya ta siyasa za ka ga ana gina ta ne akan mission da kuma vision. Saboda haka manufofi na wannan jam'iyya, abin da suke so su cimma, duk da a baki ne, ba bin abin muke ba. Wallahi duk jam'iyyun nan namu da kake gani, kowace ka karanta mission ɗinta da vision ɗinta, zaka ga cewar ai alhamdulillah wannan aka zaɓe su an rabauta. To amma abun ba haka bane. Mu Najeriya mostly a takarda ne. In dai tsari ne, in dai plan ne, a takarda a rubuce a tsara maka abu wanda in bature ya gani zai ce, "A wannan quite alright, it's good, 100% good," zai supporting ɗin abun. Amma ina caje shi za a yi. To in dai a takarda ne wannan mun iya, amma a wajen implementing, a nan ne matsalar mu, wa aiwatar da wannan abun. So ƙarya da rashin gaskiya da ha'inci ya mana yawa, mafi yawancinmu 'yan Najeriya, abin kamar a jinin jikinmu yake. So to wannan ita ce matsalar mu. So to na ce mission da vision shine manufofinka, menene dalilin, menene manufarka da ta sa kake so ka kirkiri wannan abin, sannan kuma me kake so ka cimma? Shine kamar vision ko me kake so ka cimma, waɗannan nasarori kake so ka cimma akan wannan abin farko, kuma menene manufofinka? So dole manufofinka su zama masu kyau ne, sannan ƙudurin da kake so ka cimma shi ma mai kyau ne. To a haka ne al'umma za su karɓi wannan abu, kuma a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe A gudu tare, a tsira tare, a taimaki juna. Wannan shine. Saboda haka na ce masa, to insha Allahu rabbi, wannan shawara taka da ka kawo, tun da farko da na nuna masa wannan abu ne mai wahala, abu ne wanda yake nauyi ne, wanda gaskiya aiki ne wanda kuma sai wanda iya da zai ɗauki wannan nauyin, zai iya ba da gudunmawar tukunna. So tun ina nuna masa abu ne mai wahala, kuma dai har nima abin ya ratsa zuciyata, na zo nake ganin to insha Allah wannan mai sauƙi ne, ba matsala, tunda ya ce ya daɗe yana attempting ya samu contact da ni, Allah bai sa ya samu ba sai a wannan lokaci. Na ce to insha Allahu rabbi, ni ma zan bi wasu ɗaiɗaikun admin mu tattauna da su akan wannan. So to in bar waccan maganar ta daga baya za a yi ta. Akan dai maganar da ya mun ta farko, maganar mainnet, na ce to har yanzu muna nan. So to mainnet ne abin da na ɗauka na Sidra, akan Sidra abu biyu ne, abu biyu ne, duk wanda aka cimma to kawai an samu mainnet. Abubuwa guda biyu ne suka rage, duk wanda aka cimma an samu mainnet, kuma za a iya cin musu ma gaba ɗaya daga nan, tunda yau ina magana yau Asabar 21 ga wata, saura kwana 10, inda na kiyaye mai kwana 31 ne watan. So to insha Allahu rabbi, a kwana 10 nan duka waɗannan abubuwa guda biyun da zan faɗe su za a iya cin musu, kuma za a iya cimma ɗaya ɗayan kuma watakila sai an haura Oktoba ɗin zuwa kafin Disamba. Shi isa ma na sa wannan ɗan hoto wanda yake ɗauke da symbol na wasu na project guda uku na mining da muke yi, kamar akwai Pi, akwai Sidra, akwai kuma ICE, wanda ake maganar before December insha Allahu rabbi ana tabbatar da mainnet ɗinsu. So to sai na yi na kamar ya zama na kamar wata matashiya ce ne da wannan na ɗauko shi na fara ɗora wannan hoto ɗin. Yauwa, saboda haka insha Allahu rabbi, in an yi haƙuri dai kafin nan, kafin ƙarshen Disamba, an muna da rayuwa, muna da nisan kwana, insha Allahu rabbi ba za a shiga sabuwar shekara ba, insha Allahu Sidra duka kamar gobe ne da izinin Allah komai zai tabbata. Amma kamar yadda na faɗa, wannan abubuwa guda biyu duk wanda ya tabbata a cikinsu kawai an samu mainnet ya tabbata da izinin Allah. Yauwa, abu na farko shine magana akan wannan second KYC da za su yi, wanda shine fa za a gama tantance ka, a baka tsaro, cikakken tsaro, wanda insha Allahu rabbi idan aka sakar maka coins ɗinka, insha Allahu rabbi, to babu gara babu zago. Duk wata hanya ta cuta, duk wata hanya ta cuta za a yi blocking ɗinta. Duk wanda aka tantance shi, to insha Allahu kamar an sa shi a cikin kwalba ne an rufe, ba wani abu da ya isa ya shiga cikin wannan kwalbar da zai cutar da shi. Ma'ana ta ɓangaren kariya kenan nake nufi, ta ɓangaren kariya. Duk wanda aka tantance ya samu ya suru da izinin Allah, to an kare shi insha Allahu rabbi, in dai ba shi ne daga baya kuma zai fitar da wasu sirrinsa wanda detail nasa ne wanda za a iya shiga a yi amfani da shi a cutar da shi ba. To in Allah ya yarda daga baya in dai ba wannan bane, to bayan an wannan tantancewar, to in Allah ya yarda ka samu kariya da tsaro, ka samu aminci insha Allahu rabbi, ba dai wani ya cutar da kai ba. So to dole akwai wannan, sai an yi wannan ne tukunna su ma ka zama ka wuce baka da wata matsala tukunna, shine zaka iya amfani da coins ɗinka. Yauwa, abu na farko kenan wannan. Sai abu na biyu, farashi na wannan Sidra. Babu yadda za a tafi mainnet ba tare da an tabbatar da farashin Sidra ba. Dole Sidra sai an masa farashi tare da exchanger ɗin da za a yi, ko kuma exchanges ɗin da za a yi listing ɗinsa, ko guda ɗaya watakila ko wasu exchanges. Yauwa, dole sai da kasuwar da za a kai wannan coins mai daraja, an ce to kasuwa kaza ne su aka sahalewa Su aka amincewa, su ne wanda suke amintattu, yardaddu, aka yadda a je a yi wannan business da su. Saboda haka dole sai an zaɓa mana wannan kasuwa, dole sai an zaɓa mana wannan exchanger ɗin, sannan an faɗi farashinsa, to sannan ne fa mainnet zai tabbata. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu, kamar yadda na faɗa, kowanne daga cikinsa ya faru, to da izinin Allah ai mainnet ya tabbata. In dai ɗaya ya tabbata a cikinsu, to ɗayan ma ya gama ya tabbatu da izinin Allah. So to ba mu san wanne ne zai riga ba. Yanzu za su fara yin listing ɗin coins ɗin ne tare da farashinsa mu gani a exchanger, su ce to ga exchanger da kowa zai je abin nan, in ba ka da ita ka je ka rijista da su, in kuma dama kana da ita shikenan, falillahi alhamdu. Ko kuma a'a, wannan KYC ɗin da ba su yi activating nasa ba shine tukunna sai an fara tantance mutane. So KYC ina ganin shine wanda ma zai ɗau lokaci, tunda babu yadda za a yi a yi mana KYC lokaci guda, ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi a shiga kasuwa kuma lokaci guda, wannan ma ba zai yiwu ba. Duk wata kasuwa da ka sani, duk wata kasuwa da ka sani a ko'ina, za ka ga idan an buɗe wannan kasuwar, da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai ake shigowa, kuma ana fita, ana shiga, ana fita, da ɗaiɗai ɗaiɗai ake shiga har wannan kasuwar ta cika, ta yi cikar kwari, ta tumbatsa. Saboda haka ba lokaci guda ba ne. To haka shi ma wannan, babu yadda za a yi one time gaba ɗaya mu tsallake KYC. A'a, one by one ne, individually, step by step. Wannan idan ya tsallake, wancan ya tsallake, wancan ya tsallake. Kamar yadda in kula KYC na wancan ma ba haka aka yi ta fama ba, kai ta yi pending, kai ta yi pending. Saboda me? Har yanzu akwai wani guri da kake kuskure. Ba fa daga su bane, a'a, wallahi daga mu ne. Dan akwai wanda suka ta biyo ni ta private in tura musu bidiyo yadda ake yin abin nan, in tura musu bayan bidiyon ma in ƙara musu bayani, in nuna musu, kun ga duk gurin nan da kuka ga an yi ɗigon ja, duk gurin da kuka ga an yi ɗigon ja, to wannan compulsory ne sai ka sa detail ɗin da suke bukata kuma ka sa shi daidai. Duk gurin da baka ga ɗigon ja ba, duk gurin da baka ga ɗigon ja ba, kawai ka rabu da shi, don ko ka sa ma za su iya cewa ka cire. In baka cire ba kuma, to KYC ɗinka ba zai tafi ba, za ka ga pending. Dan ni ma na yi experience ɗin wannan a lokacin da na zo. Saboda haka KYC na dinga tafiya yana dawowa pending, pending, sai daga ƙarshe na gane to ai ce mun suke delete, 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 delete. Sai na gane ai duk guraren nan da aka yi musu ɗigon ja fa shi suke bukata. Duk gunda ba a yi ɗigon ja a gun ba, kawai ba sa bukata, ka rabu da gurin kawai. Ka je kawai inda aka yi ma ɗigon jan nan ka sa kawai, in ka sa shi kenan. Saboda haka duk inda suke ce min delete sai in cire. Da ni na ɗauka ko ɓangaren ID card na ne, musamman wajen bayan ID card ɗin nan, na ɗauka ko shi ne yake da matsala, a ba ma sa buƙatar sa ne, kawai in cire. So to again nake sake bin mutane ta private nake gaya musu. Daga ƙarshe kwa alhamdulillah mutane suka yi ta biyo baya suna cewa to alhamdulillah, yanzu gashi nan successful, yanzu gashi nan sun samu approve, an yi abin nan verifying ɗinsu. So to kaga haka aka dinga yi ɗaya bayan ɗaya, wannan nasa ya wuce, wannan bai wuce ba, wannan nasa ya wuce, wannan, haka aka yi ta yi. Kuma har yanzu fa akwai wanda yanzu ake musu rijistar KYC, abin nan, rijistar Sidra, kuma nan gaba ne tukun za a yi musu KYC. So saboda haka kaga ba one time ba. Saboda haka to shine ma nake gani ma KYC din ma shine zai ja lokaci in an buɗe shi, saboda a hankali a hankali, ba zai taɓa yiwuwa lokaci guda gaba ɗaya mu shiga kasuwa ba, ba zai yiwu ba. So sai nake ganin wanda ma zai fi zama mai sauƙi ma shine kawai fitar da farashinsa, don sun riga sun gama komai, kawai bayyanawa ne ya rage. Ba abin da ba su tsara ba mutanen nan, wallahi kawai lokaci suke jira. Saboda haka sun gama komai, kawai lokaci ake jira kawai su bayyana da kuma exchange da za a wannan. So saboda haka a yau suka yi listing ɗinsa a wata exchanger, suka faɗi farashinsa. So saboda haka kawai mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara godiyar mu ga Allah ta yawa. Shi idan Allah Ubangiji, duk lokacin da Allah ya baka abu komai kankantarsa, ka gode masa, sai ya ƙara maka. Kuma musamman zan sake magana akan wannan gabar, magana ta magana stable coins nan da ake ta magana, stable coin da suke cewa su idan suka yi. Har yanzu mutane ba su fahimci wani abu ba. Abin ne mai harshen damo ne, fuska biyu ce da abin. To amma da yawa mutane fuska ɗaya suke fahimta, kuma duk fuska biyun babu ta sharri, dukkaninsu alkhairi ne. Tunda in ka san aka ce a Hausa fuska biyu, to ma'ana akwai alkhairi kuma akwai sharri ta ɗaya gurin. Za a yaudare ka, za a nuna maka alkhairin, daga baya kuma sai a fito maka da sharrin, dama kuma ita ce manufar. To ba wannan nake nufi ba.
Ma'ana abin yana da ɓangarori guda biyu ne. To amma da yawa mutane sun fi fahimtar ɓangare ɗaya da suke cewa stable coins ne. Saboda haka ba batun wai ya rika tashi yana aji shi yau ya koma kaza, gobe ya tashi ya koma kaza. Kawai su idan suka yi suka yanke masa farashi, shikenan, yana nan a wannan farashi din. Abin da suke nufi idan suka ce yau Sidra Bank, misali, bari in misali da dala, suka ce Sidra Bank a dala ɗaya ya fito, misali masala suka ce a dala ɗaya ya fito. To abin da ake nufi shi fa wannan project ɗin, kowane project da ka sani na duniya, yawan al'umma, community, yawan al'ummarsa, to shine ƙarin darajarsa. Yawan al'ummarsa shine ƙarin darajarsa. Ka duba ko a kasuwa, ka je ka ga abubuwan da ake yin cincirindo a kansu ana buƙatar su, da wanda zaka ga sai mutane ɗaiɗaiɗaiɗai zaka rika gani. Ka je ka gani wanne ne ya fi daraja. Zaka ga wanda aka yi cincirindo, aka yi ca, ake buƙatar sa, shi ya fi daraja. So to a nan ba wai ana nufin Sidra idan ya tsaya, idan aka yi masa farashi, wai ya tsaya haka kenan ba. A to ƙarshe zai dawo, ya dawo, zai dawo, za a yi devaluing nasa ma kenan. Shine magana. In aka ce in aka yi masa farashi guda ɗaya, aka ce a dala ɗaya yake, shi kenan ya zauna a dala ɗaya nan, ba zai sake motsawa ba. A to ƙarshe zai dawo ya zama bashi da daraja kenan. Abubuwa za su rika tashi, abubuwa za su rika ci gaba da tashi. Ko ma menene da ka sani, mun riga mun sani abubuwa suna canzawa, suna ƙara daraja, suna ƙara ɗaguwa. Shi kuma kaga darajar za ta rika komawa ƙasa kenan. So to ba wai ana nufin ba zai taɓa yin gaba bane, a'a. Yadda mutane suke shiga, suke rijista, ake rububinsa, ake harkoki da shi, ake ta harkoki da shi, ake cinikayya, ake kasuwanci, to haka kuma darajarsa za ta dinga ɗagawa, zai dinga ɗagawa shi ma, zai dinga ɗagawa shi ma. Ba wai kawai in an masa wannan farashin shi kenan ba. A to yanzu misali aka ce da dinar, misali aka ce da shi za a yi masa farashi, ko kuma a'a, mu ɗauki zinare ɗin. To shikenan, duk lokacin da zinare ya faɗi, shikenan shi ma ya dinga faɗuwa kenan. To ai an ce stable, to da bai kamata ya faɗi ba, sai ya tsaya a inda yake, tunda da zinare aka mar. Kaga kenan idan zinare darajar ta yi ƙasa, kaga zai yi ƙasa kenan. A to idan aka ce kuma ya tsaya a haka, stable coin ne, shi ba zai ɗaga ba kenan. Duk lokacin da zinaren wannan, misali inda shi suka yi masa kuɗi da zinare suka alakanta shi, to idan zinare ya tashi kenan shi ba zai tashi ba, yana nan a yadda yake. Kaga ba haka lamarin da sha'anin yake ba. Saboda haka mu fahimta abin da suke nufi, suna maka abin nan koyi ne da sauran abin nan cryptocurrency, wannan digital asset din. Digital asset su dama ai asset ne, su dama kaya ne ba kuɗi ba ne. Saboda haka duk abin da yake kaya ne ba kuɗi ba, to dama shi ne aka sani yakan iya yin tashin gwauron zabi a wasu lokuta, a wasu lokuta kuma ya zube. A ko mu ne yanzu kaga ai kaka ce, kaka ce a sauran wurare da yawa, duk abubuwa gashi nan suna ta bayyana, suna ta abin nan, kaga abubuwa ana samun su da sauki, ana sayan su. So to akwai lokacin da za a yi tafiya, idan rani ya zo, abubuwan nan sun yi karanci a hannun mutane. So saboda haka kaga zai yi tsada. Amma a yanzu a farkonsa kaga yana arha. Saboda haka yanzu ya faɗi. Wa alaikum salam. Abin nan yanzu ya faɗi. So to ana tafiya, ana tafiya, idan kuma abin ya yi karanci a hannun mutane, so to kuma zai tashi, darajarsa za ta ɗaga. So saboda haka kaga kaya kenan, kaya kenan. So saboda haka su waɗancan digital asset, to haka suke. Akwai lokutan da suke tashin gwauron zabi, akwai lokacin da kuma za su yi falling down, akwai lokacin da za su yi rising up. Haka sha'anin da lamarin yake. Wani lokaci kuma su yi falling down. To a lokacin da suka yi falling down, a lokacin wasu suke rububin saya. Lokacin da ya rising up kuma, shikenan, sai kaga mutane kuma suna sakin sa. So to wannan ne suke nufi ba zai yi ba. E, irin wannan ya tashi ya faɗi, yau a ce kaza ne, gobe a ce ya rikito wanwar, bayan wasu satuka 2 ko sati 3 ko wata 1 ko wata 2 kuma a ce ya tashi. Wannan ne suka ce wannan hawa da saukan ba zai yi ba. Amma wai ba ana nufin darajarsa ba za ta, in aka ce ya tsaya guri ɗaya, to ai ƙarshe kamar ma sun ce, kamar ma sun yanke shi ne, sun nuna abun ma ba shi da daraja, domin za a kwana a tashi abubuwa za su ninninka shi, za su zo su dawo su ninninka shi. Kaga ƙarshe zai dawo ma kuma a zo gaba ɗaya ma a yi watsi da shi, wasu ma duk kawai su sassai da shi, su ma daina ma ta'ammali da shi, ƙarshe ma kuma gaba ɗaya ma ya yi collapse.
So to ba haka ake nufi ba. Saboda haka abin da ake nufi, Sidra zai zemo mutane suna rijistar sa, ana ta tsallake KYC din wannan, ana mu'amala da shi, ana ta transaction da shi, ana ta kasuwanci da shi, mutanen duniya suna ta ƙara karɓansa. So zemo haka zai dinga increasing, haka value ɗinsa zai dinga ɗagawa, zai dinga ɗagawa. Saboda haka farashinsa zai dinga tashi. Abin da suke nunawa, ko yanzu da za ka cire shi gaba ɗaya ka kwashe kayanka, wannan ba zai dame su ba, wannan ba zai sa wai yayi ƙasa ba. Yauwa, kuma barinsa ka ƙi wai ka bar shi sai ya yi tsada, wannan duka, wannan duk ya rage gare ka. Saboda haka kawai darajarsa shigar mutane da kuma tsallake sharuɗansu da ma'amala da shi, so zai yi daraja. Saboda haka in ka bar shi, Allah ya sa wannan abin ya same ka, dalilin barinsa da kai ya ƙara daraja, za ka iya amfana. Yauwa, saboda haka su wannan bai shafe su ba, ka bar shi dan sai ya yi daraja bai shafe su ba. Zai iya yin daraja, zai iya yiwuwa kuma kai ta riƙonsa, kai ta riƙonsa har ma ka gaji bai ƙara darajar ba, yana nan a inda yake. Watakila sai kuma ka rabu da shi ɗin ma kuma sai kuma ya zo yi daraja. So suna nunawa dai ko ka sake shi ko ka abin nan, kawai su project ɗinsu baka isa ka dumpa musu shi ba, baka isa ka dumpa musu shi ba. Eh, wai ko dan ka sake shi ko ka riƙe shi, wannan duk ɗaya ne, wannan duk ya rage gare ka. Eh, ka yi tattali da tanadi ko ka sake shi ka ƙi yin tattali da tanadi, kai sauri ka barar da shi, watakila ka je ka sayi kadarori, kai shi ne ya fi maka, ko ka je ka sayi wani coins ɗin, wannan ruwanka. Ka bar shi kuma kana ta mako, wannan ruwanka. Mutane suna ta mu'amala da shi, su suna cin riba, wannan shi ya fi. Kai kuma kana ta riko da shi, kai buƙatar ka kawai ya dinga ƙara daraja, kai anan kake so, to wannan ya rage naka. Wannan to shine dai kawai duk abin da suke nufi, amma ba wai suna nufin ba zai tashi ba ne. Yawwa, wannan ita ce fahimta ta. So sannan kuma shi kamar yadda na faɗa wannan ɗin, saboda haka duk wanda ya faru a cikin wannan, da izinin Allah, ko dai mu ga sun yi listing ɗinsa kuma sun faɗi farashinsa, to in Allah yadda mainnet ya tabbata. Kawai yanzu saura kai, kai ne ya rage ka tsallake KYC, ka samu dama ta mu'amala da kayanka kuma ka shiga kasuwa. Yauwa, kamar kasuwa ce ga ta nan, duk dukiyarku tana ciki, shagunanku suna ciki, rumfunanku suna ciki, amma fa akwai gate an kulle shi da mai gadi, kuna jiran lokacin buɗewa ya yi, a buɗe muku tukunna ku shiga. To kamar haka ne. Saboda haka shine an yi listing ɗinsa, an zaɓa masa exchanger ga yauwa, an yi listing ɗinsa, sannan kuma an masa farashi. Yanzu abin da ya rage, wannan gate ɗin da za a buɗe ka shiga, shine tsallake wannan KYC ɗin. Saboda haka akwai yiwuwar yanzu abin da za mu jira kafin dai Oktoba ɗin ta ƙare, abin da na fi tsammani zai fara zuwa da farko shine listing ɗinsa da za su yi da kuma yi masa farashi. Abin da nake tsammani wannan watakila zai iya faruwa. So shi kuma wannan KYC za a yi ta yin sa har illa ma sha Allahu. Saboda haka kaga an riga an yi mainnet, baka isa ka ce ba a yi mainnet ba dan baka tsallake KYC ka fara mu'amala da kayanka ba. Saboda haka tsallake KYC ko ba mu isa mu tsallake lokaci ɗaya ba. Yawwa, za ka yi attempt wani lokaci for the first time bai yi ba, ka sake yi second, third, kai tukuna sannan ka samu ka tsallake. Allah dai ba mu sa, Allah ya sa KYC din ya zo da sauki. So to in dai aka samu wannan kafin Oktoba ta wuce, nan da kwanaki 10 nan aka samu wannan, shikenan mainnet ya tabbata. Yawwa, idan ma kuma KYC din suka fara da shi, to in ka tsallake KYC, to wallahi ka shiga mainnet, ka shiga mainnet. Saboda haka kasuwar dai ya rage a buɗe maka, a ce ga ta nan, shiga ka je kai sayayyar ka. Saboda haka kowanne aka samu daga cikinsa, ba lallai a same su lokaci guda ba, gaskiya ba lallai a same su lokaci guda. Kuma zai iya faruwa a yi listing ɗinsa, a yi masa farashi kafin kuma a shiga November, yawa November, kafin a shiga a fara KYC. Ana watakila gobe za a shiga November, kawai a yau a fara wasu KYC, to kaga shi kenan. To za ta iya kuma a'a, sai an shiga November din, daga nan kuma har illa masha Allah KYC za a ta yi, wanda ya tsallake shiga kasuwa shikenan, tunda sun yi listing, sun riga sun masa farashi, to magana ta kare. So to wannan shine dai a taƙaice, a iya fahimta ta da hasashe na Yawwa, tawa fahimtar da hasashe na, wani zai iya yin fahimta da hasashe fiye da wannan da ne wallahi. Dan akwai mutane masu hangen nesa, masu fikira sosai ƙwarai da gaske matuƙa gaya, wanda in kana sauraron su, wallahi in kana zaune, in ba sa'a ba sai ka sake gyara zama. In a kishingiɗe kake, sai ka miƙe zaune ka zauna. In a tsaye kake, watakila sai ka samu guri ka zauna. Idan ka ji ma'ana suna fayyace abubuwa, suna fiɗa daki-daki, dalla-dalla, kuma da yawa zaka ga kamar wahayi, in suka faɗa abu sai ka ga ya tabbata. Saboda me? Saboda abin da ilimi ake yin sa. Ba kawai roman ka ba ne, ba kawai tunani ne kawai wanda ya zo maka ba, a'a, tare da ilimi ake yin abu. So saboda haka za a iya samun wanda tasa fahimtar ta fitawa, wanda zai nasa hasashen zai yi ya ɗara wannan nawa. So to wannan fahimta ta ce da hasashe na, insha Allahu rabbi. Ma'ana dai har yanzu ina ƙarfafa gwiwar waɗanda suke magana akan mainnet, suke gani ai kamar mainnet ɗin nan na Sidra ba zai yiwu ba. A'a, su sun ce suna nan akan bakar su har yanzu, kuma ba su janye wannan maganar ba. Sai in su ne suka fito suka ce mana gaskiya saboda dalilai kaza, dalilai kaza, dalilai kaza, mun ɗaga sai lokaci kaza, to wannan kuwa. Amma in ba haka ba, insha Allahu rabbi suna nan akan bakarsu, kuma mu ma ba ma tunanin ba zai yiwu ba. Allah yadda nan da kwana 10 nan da izinin Allah za mu ga alkhairi insha Allah. Jama'a, addu'a dai, addu'a dai. Allah ya tabbata mana alkhairin wannan mining da muke. Duk wasu mining da muke yin su, alkhairin ciki shi muke buƙata. Sharrin da ke ciki Allah Ubangiji ya kare mu da shi. Mugun ji, mugun gani, Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ya raba nagari da mugu. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah isa wannan dukiya in ta shigo hannunmu ta tabbata, an sahale mana, an amince mana, Allah ya mallaka mana ita. Allah Ubangiji ya sa mu amfane ta duniya da lahira, ta yi mana amfani duniya da lahira. Don wallahi, wallahi la'azim, duk wanda Allah ya bashi dukiya, kamar yadda malamai suke faɗa suke sake nanatawa, wallahi duk wanda Allah ya bashi dukiya ya bashi makullin aljanna. Wallahi sai dai in shi ne bai ga dama ba, ya jefa a cikin teku ya ce baya so. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na qudisi, a cikin hadisul qudisi akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana ita aljanna gaba ɗayanta an kewaye ta ne da abubuwan da zuciya take so, ababe na sha'awa, na so, na ƙawa, na rayuwa, na jin daɗin duniya. Yauwa, an kewaye ta da su ne gaba ɗaya. Ita kwa abin nan kai wuta nake so na ce, an kewaye ta ne da ababen so, ababen sha'awa, ababen ƙawa. Yauwa, an kewaye wuta da wannan ne. Aljanna kuma sai aka kewaye ta da ababen ƙi, abin da zuciya ba ta so. Menene ababen ƙi? Abin da zuciya ba ta so shine ibada, addini. Inna dina inda Allahi al-islam. Kowa ya sani dai addini a gurin Allah kawai musulunci. Duk wani addini da kake in ba addinin musulunci kake ba, wallahi aikin banza kake. Kai, shi kansa addinan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya mana kowane addini zai kasu kashi kashi kashi, kaso ɗaya na cikinsa su ne wanda za su rabauta. Kaga daga farko addini na Yahudanci kasu zai kasu kaso 71. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya bamu tarihinsa a wani hadisi, yake gaya wa sahabbai zai kasu kashi 71. Saboda haka ɗayan nan su ne akan daidai. Ma'ana tun lokacin annabawa kenan, annabawan da suka zo da addinin a wannan lokacin, kuma su wannan Yahudawan suka karɓi iya wanda suka karɓi wannan abin suke kansa kuma ba su canza ba, to su ake magana. Ba wai ana nufin Yahudawan yanzu ba. Yahudawan yanzu ba su da wani addini da ya wuce musulunci, saboda haka shirme suke yi duk wani addini. Haka Kiristan shirme suke yi, ba su da wani addini daban wanda ya wuce musulunci. Saboda haka inna dina inda Allahil al-islam. Saboda haka a wancan zamanin na annabawa ake magana. Saboda haka wanda suke kan wannan na farko suka yi wannan addinin na Yahudancin wannan a wannan lokacin, su ne suke kan daidai, wanda suke kan Attaura kenan. Wanda suke kan Attaura kenan su ne suke kan daidai. Amma yanzu Attaura ko ka yi ta, misali ka ɗauke ta ka ce za ka yi ta, a ce akwai ta tana nan ba a canza ta ba, wadda take ta gaskiyar, ka ce za ka yi ta, ha to Allah ba ruwansa da kai, ai ya canza. Eh, Allah ya canza maka littafi, Alkur'ani ya kawo maka. In dai har ka yi imani da Attaura, to riƙe Alkur'ani.
Yau wato shi ake nufi. Saboda haka to wannan kaso ɗayan su ne wanda suke kan daidai. Kaso 90, abin nan, kaso 70 duk 'yan wuta ne gaba ɗayansu, duk akan ɓata suke. Saboda haka haka ya ce kuma addinin Kiristanci su ma haka yake. Saboda haka wanda suka yi zamani da Annabi Isa alaihi salam, wanda suke kan wannan koyarwar tasa a lokacin, ba su bijire masa ba, suka bi shi, banda wanda suka ce ai shi Allah ne, a ko sun gane ai mahaifiyarsa ma Allah ce, Allah ma Allah ne, Trinity, wa iyazu billah, to banda su. Wanda suka yadda da ɗau abu na koyar Annabi Isa ɗin, kuma da Annabi Isa Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi, kuma suke kan wannan. Saboda haka su ne. Saboda haka kaso 71, tunda zai kaso 72 ne, kaso 71 duka akan bata suke. Haka Annabi yake gaya wa sahabbai. Sai mu addinin Musulunci zai kaso kashi 73. Saboda haka kaso 72 duk akan bata suke, kaso abin nan, kaso ɗaya ne wanda suke kan daidai. Ya ce wanda sai ya zana wani layi, sai ya masa reshina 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 gefe da gefe, kamar dai ƙayar kifi. Yadda hadisin ya zo haka Annabi ya nuna, kamar ƙayar kifi yayi. Yauwa, ya zana layi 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 a jikinsa nan ma, ya ce to wannan na tsakiyar, kun ga wannan su ne wanda suke kan daidai, ma'ana wanda suke kan abin da nake kansa da ni da sahabbaina. Haka Annabi ya ce. Ya ce saboda haka su ne suke kan daidai, amma duk wannan reshinan da kuke gani su ne suka rarraba, su ne sauran kaso 72 ɗin, amma wannan na tsakiyan na asali, to wannan su ne suke kan daidai. So saboda haka aljanna an kewaye ta da me? Da ababen da zuciya ba ta so. Saboda haka shi isa kake gani ko yanzu bidi'o'i sun yawa, bidi'o'i sun yawa. Saboda haka duk saboda ita bidi'a akwai abubuwa na gwangwajewa na jin daɗi a cikinta. Saboda haka in ka ce zaka gaya mutum ma, sai ya ɗauke ka kai maƙiyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, saboda ka gaya masa cewa kuma Allah ne da kansa ya ce wa ma atakum rasulu fakuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ka gani? Saboda haka kuma sai aka yi wa kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatun finnar. Ko Annabi haka ya ce, kowace biɗa bata ce, kuma kowane bata yana ga wuta. Haka Annabi ya ce. Saboda kaga kenan ba wata biɗa muhsina, babu ita, kamar yadda wasu ke cewa biɗa muhsina, babu ita. Manzon Allah cewa ke kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar. Kowace biɗa bata ce, kuma bata yana ga wuta. To kaga su ne rabe-raben waɗancan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wanda za su zo. Amma kaga duk suna cikin musulmi, Manzon Allah bai ce ba musulmai ba ne. To saboda haka addinin Musulunci shine addini a gurin Allah. Saboda haka aljanna an kewaye ta da duk abubuwa ibadu ne kawai. Kaga ibada kwar zuciya ba ta so, sai wanda Allah Ubangiji ya taimaka shi ne za ga ya tsayu akan addini. Ya tsayu akan addini sai wanda Allah Ubangiji ya taimaka. To saboda haka a nan duk wanda Allah Ubangiji, kamar yadda na fara faɗa, ya bashi mukullin, ya bashi dukiya, to ya bashi mukullin aljanna. Wallahi sai dai shine ya je fare je kama badala, tunda dama ita wuta an kewaye ta ne da abubuwan da rai yake so. Kawai ya fara shargoliya, shine siyan motoci iri-iri, shine zuwa club club, da waye, ga su nan dai abubuwa, shine harkokin shaye-shaye, shine har gashi nan dai abubuwa na badala. Maimakon da Allah Ubangiji ya bashi dukiya ya tsaya ya nutsu ya fara aikin addini da su, farko ya fara taimakawa muskinai da fakirai da irin su zawarawa ɗin nan, da irin su wanda iyayen suka mutu suka bar su, wanda iyayensu suka mutu tun suna ƙanana, iyayen suka mutu suka bar su, duk irinsu ya kamata mu taimaka musu. Duk wani abu mu ɗauki nauyin wasu malamai da za su dinga yin da'awa. Da'awa ta yi ƙaranci, shi isa bidiyoyi suka yi yawa, da'awa ta yi ƙaranci. To duk irin wannan ake so mutum ya aikata. Sannan alheri, ka taimaki 'yan uwanka da abokanan arziki. In ta kama ka gina makaranta, ka gina masallatai, ka gina irin abin da ya shafi rijiyoyi na burtsatse, ka gina borehole ɗin wannan shine wasu suke cewa tuƙa-tuƙa ko rijiyoyin burtsatse. To duk irin waɗannan abubuwan, kai ko da irin wani small scale industries, kai wani abin nan entrepreneurship ɗin nan, wani ɗan small business, ka ɗan ƙirƙiri wasu abubuwa wanda za ka sama wasu, kai ba ribar kake kallo ma, hanyar da wasu za su samu abin da za su ci abinci.
Shi kake yi dan wani gidan biredi, wani gidan kiwon kaji ko na kifi, irin gidan fiya wata. Yauwa, ka yi ka samu wasu matasa a ciki su samu aikin yi. So da irin wannan taimako ne. So Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan wannan mining da muke, sharri da ke ciki Allah Ubangiji ya kare mu da shi. Allah Ubangiji ya sa in Allah ya mallaka mana wannan dukiya, dukiyar ta amfani mu. Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa.